Fitinar ƙabilanci tsakanin Hausawa 'yan sa kai da kuma Fulani waɗanda suka ɗauki bindiga. Fulani sun kasu gida biyu. Akwai Fulanin da suka ɗau bindiga suna kashe mutane kuma suna kashe jami'an tsaro. Kaga waɗannan 'yan ta'adda ne. Akwai kuma 'yan sa kai. 'Yan sa kai su ne wanda suka naɗa kansu 'yan banga ko kuma gwamnati suka naɗa su 'yan banga. Don haka da an ga mota Bafulatani na ciki, sai a ce a zaro Bafulatanin nan a kama a yanka. Wannan ya saba musulunci. Domin wala taziru waziratun wizra ukhra. Ba a aikin jami'an tsaro da jahilci. Duk lalacewar gwamnati ya kawo ake yin 'yan banga. Idan da gwamnati ta tsaya ta riƙe 'yan sandanta da kyau kuma ta ɗauki wadatattun 'yan sanda, ba mu da buƙatar ɗan banga. Jami'in tsaro ne kai, kai jami'in tsaro ne. Wannan da aka tashi shirya 'yan sa kai, sai aka ɗiba daga ƙabila Hausawa kaɗai, wanda wa'annan 'yan sa kai idan Bafulatani ya zo kasuwa sai a kama shi a yanka, wani a tare a hanya a kashe. Sai da ya kai waɗannan 'yan sa kai, shugaban ƙungiyar Izala na ƙaramar hukumar Gusau, Sheikh Hassan Mada, har gida suka zo suka kira malam, hula da takalmi ba su bari ya sa ba. "Malam, muna son ganin ka." Wai sun ji labari wai wannan limamin Juma'a fa, wai wannan malamin wai shine informer mai ba da labari. Suka ji, saboda ba aiki da Qur'ani, ana aiki ne bisa jahilci. Me Allah ya ce? In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kuma waye ba ku authority kashe mutum? Suka ɗauki wannan malami suka fidda shi wajen gari, suka kareraya shi, kowace gaba sai da suka kakkarya mai, sannan suka sa wuka suka yanka shi. Malam Hassan Mada, wannan ba zai haifar da yaƙi tsakanin mutane ba? Mutumin da yake da shine fa shugaban ƙungiyar Izala na ƙaramar hukumar Gusau gaba ɗaya. Idan banda aka yi aiki da hankali aka danni mutane, ya za a kwashi? Wannan ba sa kai ba ne, hauka ne. Ba banga bace, hauka ne da rashin hankali, kuma laifin gwamnati ne. Me amfanin 'yan sanda? Idan kuna suspecting wani mutum kuka kama shi, ina ya kamata ku kai shi? Wurin 'yan sanda a bincike shi. Sannan wa ya ce ma in ka kama ɓarawo ka ƙona shi da wuta? A ina aka ce in ka kama ɓarawo ka karya shi? Wanda ya sa mutane suke aiki bisa jahilci. Idan kuna so ku yi aikin sa kai, ku riƙa yi cikin natsuwa. Wannan sa kai, su wa'yancan da suka ɗauki bindiga suna kallon 'yan sa kai ɗin na matsayin barazana ga al'umma su gaba ɗaya, bi ma'ana suna neman su ƙare su. Don haka su ma wannan suka ce, to tunda haka ne, ai ta neman nema, ina amfanin sa? Mu muna kira ga gwamnati ta soke sa kai, ta ɗauki 'yan sanda wadatattu, ya zama duk wanda zaka gani ɗan sanda ne, jami'in gwamnati. Wannan shine natsuwa. Ƙasashen duniya ba su ɗaukan irin waɗannan ayyukan marasa kan gado. A zo ai ta samun clashing, ai ta samun fitina, ƙasa ai ta samun damuwa. Kuma har yanzu matsalar nan amma dai kasa kawo ƙarshen ta, magana dai kawai kake ji ana yi. Duk da cewa alhamdulillahi satuttukan da suka wuce an samu nasara, an kashe wani Halilu Sububu, wani kasurgumin ɗan ta'adda. To muna roƙon Allah ta'ala sauran ma Allah ka sa a yi nasarar kama su ko hallaka su. Amma fatanmu shine a kama mai laifi. Kada kawai dan mutum yana ƙabilar Fulani kawai, dan shi ba Fulatani ne, ba shi yayi kansa ba Fulatani ba, Allah ya so yi shi ba Fulatani. Don haka cewa ba Fulatani kowa aka gani ya shiga ciki, wannan babu adalci. Lokacin Boko Haram, da an ga Babarbare sai kawai a kama, ko mutumin da ya fito jihar Borno, kawai ga dan Boko Haram. Wannan adalci ne? Akwai hankali a cikin haka? Kwara nawa ne wanda suke ɗaukan makamin? Akwai ko yau da safen nan wata baiwar Allah ta turo min wannan, ƴan uwanta Fulani ne a ruga, uwarta ba Fulatana a ruga, ƴan uwansu Fulani suka zo rugar suka kwashe shanu, suka karya wasu, suka harbi wani ya mutu, aka kwashe wasu aka tafi da su. To me zaka ce a nan? Shi yasa wani Bafulatani ya ce, in na je daji ƴan uwana su yi kaina, in na zo gari kuma nan waɗannan su yi kaina, ina zan sa raina? Kenan akwai buƙatar hukuma ta shiga cikin wannan abu, a yi abin da ya dace. Idan abin ya zama out of hand, kuke cewa, wato ya wuce iyaka, wallahi abin da zai biyo baya ba mai daɗi ba ne. Dama an samu ƙungiyoyi maƙiya musulunci da musulmi irin su Jaruma Hausa, wata ƙungiya ce Ja'ira Hausa, wata tsinanniyar mata ce, suna cewa 'yar Jigawa ce, tana can Faransa tana rura wuta, ba ta da aiki sai zagin Ɗan Fodiyo, sai zagin manyan malamai. Yau ta sako hoton Ɗahiru Bauchi ta zage shi, gobe ta sako hoton Balalau ta zage shi, duk dai wani malamin da ya magana akan illar kabilanci, to zaka ga hoton shi tana kunduma ashar. Cikakkiyar bamagujiya ce, an ɗauki hayarta ana Zuba mata kuɗi, tana nema ta haɗa yaƙi tsakanin Hausa Fulani. Hausa Fulani, Musulunci ya haɗa mu ba yare ba. Don haka matuƙar muna sallah ba mai iya raba mu. Mu abin da ya haɗa mu shine Islama. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Mu abin da ya haɗa mu kenan. Kuma duk gidan da zaka shiga sai ka ga Bahaushe, sai ka ga Bafulatani. Sai dai ka yi haƙuri, ba yadda ka iya, kama kara. Amma dole zan muwa muna aiki da hankali. Bai yi wa ci gaba da abubuwa. Kwanan baya idan ka saurari wane ne abin Dr. Riba, haka aka samu wannan illa wajen su. Su Bello Turji suna daji, wasu Fulani sun zo cin kasuwa, an kashe sama da mutum 40. Wanda ka kashe ɗin nan shi ne ya kashe babanka, shi ya kashe ɗan uwanka, shi ya sace ɗan uwanka. Wato wani baya ɗaukan laifin wani. Abinda kawai muke ƙoƙarin nuna al'ummar mu, wanda ya maka laifi shi zaka nema, banda wanda yare kawai ya haɗa su. Mu gane wannan. In ka ce wanda duk wanda ka ga yaran shi ma zaka bi shi, to abin zai koma ya ƙara kwaɓewa. Wallahi ba zai gyaru ba, sai dai ya ƙara kwaɓewa. Kuma kai ka san yawan al'ummar Fulani, babu jihar da zaka je babu Fulatani, har kudancin Najeriya. Haka babu inda zaka je Bahaushe daga nan har Sudan. Bahaushe daga nan har Sudan, ba maganar Nijar ake ba, ko ina akwai Bahaushe. Don haka mu tsaya kan musuluncin nan da ya haɗa mu. Idan aka kama mai laifi, kar mu kalli kabilarsa, mu kalli cewa wannan mai laifi ne. Wannan matsala tana damu mu, kuma muna kira kullum ga gwamnati a tsaya tsayin daka a magance wannan matsala tun ana iyawa. Idan wannan matsala ta fashe tsakanin al'umman musulmi a arewa, wallahi sai ta fi Boko Haram bala'i. Idan faɗan ƙabilanci ya ɓarke, wallahi sai ya fi Boko Haram, wallahi lazim. Don haka muna fata za a ɗauki mataki. To wannan kenan.